Kunya ya tabbata ga wannan gwamnati, domin ka duba abin da shi kwamishinan yaɗa labarai ya faɗa, ya faɗi kalma daban, kuma an yi wa shari'a cin zarafi. Wannan yarinya ba yau ne rana na farko da jami'an Hizba suka fara kiranta suna jan kunne akan abubuwan da take aiwatarwa ba. Kuma a lokacin da suka kama ta suka kai ta ga hannun hukuma, hukuma ce ta miƙa ta zuwa gidan gyaran hali. A ƙa'ida kowa ya sani shari'a yadda ake yin ta, ba ta yadda za a sa lokaci da za a saurari shari'a ko ta ba da beli ne ko ta yanke hukunci, wai kuma a ce an zagaya a kafin wannan ranan an yi amfani da wasu dabaru an je an fitar da mutum. Wannan an ci mutuncin shari'a, kuma bai kamata a bar waɗanda suka yi wannan aiki ba. Kowaye ya aiwatar da wannan abu ya kamata a hukunta shi, domin na farko dai an rena ma wato ɓangaren shari'an da shi alƙalin da ya aiwatar da wannan hukunci. Na biyu, an ɗaure wa baɗala gindi. Duk abin da mutum ya yi a jihar Kano ya keta kowane irin haddi ne, babu wanda zai iya hukunta shi. To amma abin da ya fi bamu takaici, mu jam'iyyar APC muka yi Allah wadare da wannan abubuwa da suka faru. Bai wuce a ce idan ɗan siyasa ko da kalma ce ta sabul da baka ya yi ta akan wani, yanzu nan za a je a kai ƙara kuma alkali ya kai shi gidan kaso, kuma ba za a saurari shari'arsa ba har sai lokacin da wannan alkali ya sa ranar da za a saurara. To amma yanzu ga wannan, duk duniya kowa ya sani abin da take koyarwa ba alheri ba ne ga al'ummar Kano, kuma tarbiyyar mu ta jihar Kano babu irin wannan abin a cikinta.
Baka ji gwamnatin ta ce ba ta da sa hannu, ba ta shiga duk wani abu da ya danganci ita wannan shari'a da ake da yarinya nan ba, sannan kuma tana hannun mahukumomi ana ci gaba da bincike ne?
To ai in ka yi la'akari da abin da shi kuma kwamishinan yaɗa labarai bayani a cikin bayanansa, za ka ga cewa abin ya yi karo da juna kenan. Duk wani mahaluki da zai wayi gari ya ce ba shi da hannu ko bai sani ba, wannan wani abu ne kawai na yaudara al'umma, domin ita gwamnati ita ya kamata za ta kalli duk abin da yake faruwa. Kuma kamar matsayin Murja ba ta kai wata yarinya ma wai a jihar Kano har da za a ce kalubalanta ya kai a ce wai gwamnati tana fitar da wata takarda ta sanarwa akan wannan ba. Gaskiya Malam Aminu Daura ya bani sha'awa kuma ya burge ni. Ina ba shi haƙuri ƙwarai da gaske da ya yi haƙuri, saboda an nuna masa iyakarsa a matsayinsa na shugaba. Amma abu ne mara daɗi ƙwarai da gaske ga mutumin da ya ƙoƙari yake so ya kawo ƙarshen duk wani abu da ake kira baɗala a wannan jiha, ya shiga lungu da saƙo da hotel-hotel a kakkamo yara ƙanana da suke aiwatar da abin da an san ba daidai ba ne, kuma a wayi gari a watsa masa ƙasa a ido, a nuna hukumarsa ba ta da wani amfani. To inda ni ne shi ma a wannan yammacin zan iya barin wannan aiki, domin kila a wannan yanayin ba a da buƙatar wannan aikin da yake yi kenan. Kuma duk abin da zai je ya ɗauki matakai na hukunci ko akan wane ne a gobe bai wuce su watsa masa ƙasa a ido a nuna masa cewa bai isa ba. Domin ni abin da nake magana, Malam Ali Safiyan, ko wane ne ya aika da wannan takardar, ko mai girma gwamna ne ya aika da takarda ya ce a fito da Murja, to ya kamata a tabbatar wa duniya cewa mai girma gwamna ko kuma wani ne ya ba da takarda a rubuce cewa a fito da ita.
Me isa kuke zargin cewar ita gwamnatin kamar tana ƙoƙarin ɗaurewa baɗala gindi, musamman a jihar Kano da ake gani jiha ce ta addini?
Kowa ya sani akwai lokacin da shi mai girma gwamna ya kirawo Murja ɗin nan yake magana a kanta. Kuma gashi nan ta kafafen yada labarai ko kafafen sada zumunta kowa ya gani. Kar ka manta gwamnatin da ta shuɗe fa ta ɗaura Murja, har ma an ba ta hukunci wanda alkali ya ba ta hukuncin ta je ta dinga yin shara. Daga ranar da aka ce an ci zaɓe a jihar Kano, yarinyar nan ta watsar da wannan abun ta koma gidan jiya. Kuma aka sake kiranta 'yan Hizban nan dai suka yi mata huɗuba da sauran mutane, wadda har an ɗauko kuɗaɗen mota an ba su a wannan lokaci. Ta yi alkawari ta daina irin waɗannan abubuwa. Daga ƙarshe ta koma ta tsunduma gaba ɗaya take yin abubuwan nan, duk duniya kowa yana gani. Malam Ali, in babu rami me yake kawo rami ne?
Me matsayar ku a matsayin ku na shugabanni a jam'iyyar APC?
To na farko mu matsayin mu mun yi Allah wadarai da wannan abin da aka yi wa ita shari'ar kutse. Na biyu, mun ɗauki hukuncin cewa lallai Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni a yi bincike na tsanaki, a kafa kwamiti na mutanen kirki su gano suwaye suke da hannu akan wannan abin da aka yi. Na uku shine lallai jihar Kano tana da buƙatar a kare daraja da kimata da mutuncin mutanen, domin jiha ce ta addinin Musulunci, jiha ce waɗanda duk Tarbiyyar da aka tashi da shi tun daga baya, wato tarbiyya ce za ka ganta ta addini. To babu wani dalili da kuma waɗansu mutane, ko baƙi ne su ko 'yan gari ne, za su shigo jihar Kano a dinga mata karan tsaye, ana haɗuwa da waɗansu wato gurɓatattun mutane, mutanen da babu Allah a cikin al'amarinsu, suna ƙoƙarin lalata wannan jiha.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe.